Yaron nan baya ji, shi yasa nake dukansa. Na san da yawa mun saba jin wannan maganar daga bakin iyaye. Sau da yawa iyaye na ɗaukar duka a matsayin tarbiyya, wasu ma na ganin cewa shine hanya ɗaya tilo da za a sa yaro ya nutsu. Amma bincike na zamani ya nuna cewa duka baya gyara, sai dai ma illar da yake da ita har ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Dr. Mubarak Haruna Idris, babban likita a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa, ya bayyana cewa idan duka ya yi yawa ko kuma aka mai da shi hanyar hukunta yaro, hakan na iya janyo matsaloli masu tsanani. Tun suna ƙanana yara na iya rasa ƙwarin gwiwa, su daina yarda da kansu, su kasa mayar da hankali, har ma hakan ya shafi yadda suke karatu da mu'amala da mutane. Ya ƙara da cewa yara na iya ɗaukar duka a matsayin hanyar warware matsala, abin da zai sa su fara cin zarafi ko dukan wasu, kuma halin ya bi su har girma. A wasu lokuta ma hakan kan ja su zuwa shaye-shaye ko matsalolin ƙwaƙwalwa tare da illa ga aure da zamantakewa. Dr. Mubarak ya jaddada cewa akwai hanyoyi masu kyau na tarbiyyantar da yaro ba tare da an duke shi ba, kamar hana shi abin da yake so idan ya yi kuskure, ko tattaunawa da shi, da kafa doka mai ma'ana, da kuma amfani da hanyoyin tarbiyya da suka dace da halayen yaro. Wasu lokuta ma harara kaɗai ta isa. Wace hanya kuke ganin ta fi dacewa wajen gyara tarbiyyar yaro ba tare da an duke shi ba?
DW Hausa, Hausa, Hausa.